بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. تبارك وتعالى ya gaya mana cewa halam mutane ba su sani ba cewa Allah ne shi ne ke karɓar tubanmu, mai yawan karɓar tuba ne akan bayansa, kuma shi ne ke karɓar sadaka, kuma shi ne wanda yake mai jin ƙai akan bayinsa. Sha'anin sadaka babban abu ne, mun ji kaɗan daga ciki, musamman yadda sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha wa an abiha as-siddiqiyya bintu Siddiq take aiwatarwa a lokacin da take ba da sadaka. Ta fito a ƙofar gida za ta bayar da sadaka, annabi na kallon ta sai ta sake komawa cikin gida, yana kallon ta, ta ɗauko turare ta barbaɗe wa ainihin wannan sadakar sai ta zo ta bayar. Annabi ce, Aisha, wannan kuma menene shi kuma haka? Ta ce, saboda ya Rasulullahi, ai wannan saboda za ta shiga hannun Allah, da haka ne na ga ya kamata ta shiga hannun Allah tana kamshi. Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya ga masa da Aisha, yanzu al'ana faqati, yanzu kin zama kin fahimta ya Aisha. Haka ne shau yake cewa alfiqihu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi fiqihu da ake faɗa ɗin nan fahimta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman dai laysa huwa alfiqihu inda alfuqaha, ba shine fiqihu a wajen malaman fiqihu ba. Malaman fiqihu abin da yake nasu ya kama daga tsarki, daga yin alwala, yin taimama, tsayuwa a wajen sallah da duk komai abin da ya shafi sha'anin ibadat. Wannan kuma yana daga cikin sha'anin aqidat wanda yake ɓoye a zuci sai wanda Allah ya fahimtar da shi. Manzon Allah alaihi salatu wasalam ya faɗa cewa ma min ahadin yatasaddaqu bi sadaqatin min kasbin halalin tayyibin wa anna Allah la yaqbalu illa tayyib illa dakhalat fi yamin ar-rahman aw wata ruwa illa akhadha ar-rahman bi yaminihi fayurabbiha kama yurabbi ahadukum Fuluwahu ko faluwahu wa fashilahu. Ba wani ɗayanku da zai yi sadaka da wata sadaka wadda an nemo ta ta hanya ta halat tsalkakakke, saboda Allah baya karɓa sai abin da ke tsalkakakke. Face wannan sadakar nan ta faɗa a hannun mai rahama, ko kuma a rahama yaminu Rahman, ko kuma sai mai rahama ya karɓe ta da hannunsa na dama. Subhanallah. Wakilta yadayhi yaminu. Allah ya dinga girmama wannan sadaka, yana girmama ta har sai ta kai misalin dutsen Uhudu. Kamar yadda ɗayanku yake renon ɗan dukushinsa, watan ɗan doki da aka haifa, ƙaramin sabon haihuwa na doki, au fashilahu, ko kuma ɗan raƙumin da aka haifa yau, yadda za a ga dinga renonsu, ana lallashinsa, ana bashi abinci, ana hayya kai inda matsayi. To haka Allah yake renon sadaka idan aka yi ta. Ba wani abu ba ne fashe Allah yana son sadaka, kuma Shehu ya ce tana nuna gaskiyar imani ita mai yinta. Saboda haka Allah yake cewa i'lamu wa qul i'malu, ka gaya musu ya Rasulullah, aulin nasi, ko ka gaya mu dukkan mutanen duniya, domin ana magana akan munafikai ne a baya. Munafikai ɗin nan su maka hawa uku ne. Akwai waɗanda su halakakku ne, su halaka har abada ba za su dawo ba, irin su Sa'alaba. Akwai waɗanda nasu mai sauƙi ne, amma sun tuba, Allah ya yafe masu, irin na su Abu Lubaba ibn Abdul Munzir. Akwai wanda Allah ce a tsaya ta kwan sai an goge su, irin su Ka'ab, wanda za mu ji karatu su nan gaba da ba insha Allah. Shine tabaraka wa ta'ala ce a gaya ma mutane i'malu, ku sani, ba ku san cewa ku sani ko kuma ku yi aiki, i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuka so, fasayarallahu amalakum, da sannu Allah yana ganin aikin naku, wa rasuluhu, manzansa ma yana ganin abin da kuke aikatawa, wal mu'minuna, masu imani masu ma suna gani, wasa turadduna, kuma da sannu za a mai da ku ila alimil ghaibi wa shahada, zuwa masanin ɓoye da bayyane, huwallahu, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, fayunabbi'ukum, sai Allah ya ba ku labari, bima kuntum ta'malun, game da abin da kuke aikatawa. Hadhihi ayatu, ita wannan aya, kamar yadda Maulana Sheikhul Islam ya faɗa cewa tana daga cikin ayoyi azimatul mawqi', mai girman mazauni da karbuwa, fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan mu'minai, haisu anna Allah yara a'malahum, ta inda Allah yake ganin ayyukan da suke aikatawa, tana kama zuciya wannan aya. Hasanaha wa sayyi'aha, kyakkyawan aikin da mummuna, wa yujazi ala zalika, kuma Allah na sakamako akan wannan. Wannan tana kama zuciya kowane bawan Allah mumini, ya san duk abin da ya aikata yana yi ne bi mar'an min Allah, Allah yana ganin sa. Biha tajja Ibrahimu ala abihi, da wannan ne irin wannan karatun, fasayar Allah amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Annabi Ibrahim ya kawo hujja ga babansa Azara, ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubshiru wa la yughni anka shay'a. Baba, ya zaka bauta ma abin da baya ji baya gani, ba kama Allah ba. Inna Allah huwa samiul alim, ba kaman Allah ba. Eh? Wala yughni anka shay'a, sannan kuma abin da kake bauta abin nan bai wadata da kai da komai ya baba, bai amfana da kai da komai. Man ya'budu ilahan, duk mutumin da yake bauta ma wani Allah ba Allah ba, Allah da la yasma'u, Baya jin ma ya ƙulu abin da shi mai bautar yake faɗa, wala yubshiru, kuma baya ganin ma ya amalu abin da mai bauta masa yake aikatawa, wala yantaziru jaza, kuma bai jiran sakamako wanda zai zo ya samu a nan gaba. Wa nahnu rabbuna, mu Ubangijinmu, ya qulu lana, yana gaya mana, i'malu, ku je ku yi duk abin da za ku aikata, fasiyar Allahu amalakum, Allah yana ganin aikin ku, wa rasuluhu, manzon sa ma yana gani, wal mu'minuna, mu'minan da aka yi a cikin su ma su ma suna gani. Kowanne ma shaida ne, Allah shaida ne, manzon Allah shaida ne, mu'mine ma shaida ne. Wasa turadduna, kuma da sunu za a mai da ku ila alimil ghaibi, zuwa masanin ɓoye, wa shahadatu, kuma bayyane. Fa ala hadha, akan wannan inji Maulana Sheikhul Islam, ta tahaqqaq, za ka tabbatar kai bawa, anna kulla ma yasduru minka, duk abin da ya fito daga gare ka, ya gangaro daga gare ka, min amali khairin, na aikin alkhairi, aw sharrin, ko wani mummuna, bi mar'an wa masma min Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana ganin ka, yana jin ka. Abin da ka aikata alkhairi ne ko sharri ne, komi ka faɗa ko menene, Allah yana ji yana gani. Wa hadha, idan wannan sanin haka, ya hamilu alal khawfi min Allah, zai ɗauke ka akan jin tsoron Allah ka aikata abin da ba daidai ba, war raja'i, kuma zai ɗauke ka a cikin sa rai fihi, a cikin Allah Tabaraka wa ta'ala, a wajen aikin da zaka aikata, kana sa ran Allah zai baka abin da wato sakamakon abin da ka aikata. Ila an tajida al-qabd wal bast, wannan karatun zai ɗauke ka har inda zaka samu takura a cikin aikata abin da ba daidai ba, wal basti, ko kuma sakewa da walwala a cikin aikata abin da yake mai kyau, za ka samu nishaɗi, za ka samu karsashi. Ila an tajida, har lokacin da za ka kai ka sami al'unsa wal haibata, ɗebewa kewa da Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma samun kwarjini bisa da radiqatul hadara, a dukkan kusurwoyi ko kuma dukkan garurruka na halara ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ila an tashahada al-jalala wal jamal, wannan zai ɗauke ka har idan ka ga jalala a tare da kai, ba za ka ruɗe ba, ba za ka rikice ba, ba za ka zama a cikin wata firgita ko tsoro wanda zai hana ka samun alkhairin da Allah yake nufi ga mutanen da ya fitar da ya yi tajallin jalala a cikinsu. Wato ma'ana idan wani abu ya zo maka mai ɓacin rai, yadda za ka tarbe shi, yadda za ka karɓe shi, yadda za ka miƙa shi wurin mai shi, wannan ayar za ta ɗauke ka zuwa ga haka. Wal jamal, haka nan za ta ɗauke ka zuwa samun jamala. Subhanallah, jamala shine yadda Shehu yake cewa radiyallahu ta'ala anhu, la tafrahan bi an'umin un'imta wafrah biman an'am in aqalta. Kar ka yadda ka dinga murna da wata ni'imar da aka yi maka, ka kalle ta kawai ita ce abin kallo. A'a, wanda ya kawo ni'imar zaka kalla in kai mai hankali ne. Illa an tasila ila alwahdati, har ka kai zuwa bagiran ko makami na kadaici, kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, wa anna ila rabbikal muntaha. Wa akharuna.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Wa akharuna, wasu kuma, min almutakhallifina, daga cikin masu jinkiri a zuwa wajen yaƙi, ba su je yaƙi tare da manzon Allah ba, musamman Tabuka, murjauna, abin dakatarwa ne, fi hazi, a cikin wannan, nazalat, ko kuma hazihi, wannan ayat, nazalat, ta sauka ne, fi salasatin, a cikin kashi uku, Minal mutakhallifina, daga cikin masu jinkiri daga barin zuwa wurin yaƙi. Hum salasatu aqsamin, saboda su waɗanda ba su je yaƙin Tabukan nan ba ko marasa zuwa wurin yaƙi, kowanne ma kashi uku ne su mutanen. Qismun, wani kaso daga cikinsu munafiquna, su munafiqai ne, taqaddama sha'anuhu, lamarin su ya riga ya gabata. Wasu daga cikinsu an faɗa cewa su za su sha azaba, in yufa an da'ifatun tu'azzaba da'ifatun ukhra, in wasu an yafe musu, wasu za su da azaba. Kuma an faɗi waɗanda su sun tuba Allah ya gafarta masu. To sai kashi na uku, wa qismun, wasu kuma daga cikinsu khalatu amalan salihan, sun kwaba aiki nagari, wa akhara sayyi'an, wani kuma mummuna, duk suka hada. Afallahu anhu, su kuma waɗannan Allah ya yafe musu, sun tuba Allah ya gafarta musu. Daga cikin su Abu Lubaba, Abu Lubaba wa qaumuhu, su daga cikin mutanen da suka tuba Allah ya karɓi tuba su, waɗanda ce sun kawo kansu sun ɗaura kansu a ginshiƙin masallaci. Wa salasatun minhum, uku daga cikin su su kuma murjauna, su abin dakatarwa ne li amrillahi, game da umarnin Allah, kuma sai abin da Allah ya zarta a kansu. Ai mu'akharuna, su abin dakatarwa ne an qabuli taubatihim, gabarin karɓar tubansu, hatta ya amara Allah, sai Allah ya yi umarni fihim a cikin su, bima sha'a, da abin da shi Allah ya ga dama. Abin da Allah ya ga dama, in ma yu'azzibahum, ko dai ya azabtar da su, bi an yumitahum, shine ya kashe su bila taubatin, ba tare da tuba ba. Wa in ma ya tubu alaihim, ko Allah ya karɓi tuba a gare su, ya sa musu imani su tuba, Allah ya gafarta musu. Wallahu alimun, shi Allah masani ne game da halittarsa, hakimun, kuma shi gwani ne fi sun'ihi bihin, a cikin aikin da ya aikata ga ainihin waɗannan jama'a. Wa hum salasatun, su waɗannan na ƙarshen su ne mutane guda uku. Mararabtu na Rabi', Ka'ab ibn Malik, Hilal ibn Umayya. Waɗannan mutane guda uku ba su yi ƙarya ba, sun gaya wa manzon Allah alaihi salatu wassalamu dalilin da ya hana su zuwa wajen yaƙi, ba uzuri ne ba, kawai dai haka aka shirya masu. Kaman shi Ka'ab ibn Malik ce da Allah rubuta masa sai ya sha wahala. Annabi ya bi ta bayan garin Madina, ana shirin zuwa wurin yaƙi, ana duba wata suka haɗu, Allah bai sa annabi ya tuna da shi ba. Shi kuma ba shekarar da yake da wadata irin wannan shekara, kuma gashi an fito a lokacin da inuwa take da daɗi, lokacin bazara. Allah bai sa annabi ya tuna da shi ba sai aka je Tabuka. Shi Ka'ab ibn Malikin kenan. Labidu a sama'ihim Makka, Mararatun Ka'abu, Hilal, tahallafu bila uzrin. Waɗannan duka su yi jinkiri ba tare da uzuri ba, ba su san yaƙin Tabuka ba, ba su da hanzari. Sa'alar Rasulu sallallahu alaihi wasallama wa huwa fi Tabuka, annabi bai tambaye su ba sai suna Tabuka. A can Tabukan ne annabi rahama ya tambaya, ma balaka Abu ibn Malik, ca me yasa muka Abu ibn Malik ya ban ga ka abu ba? Qala lahu ahadun, wani ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce, an san mutumin fa, amma ba za a faɗa ba, saboda ba bai da kyau ka dinga tunani mara kyau a cikin sahabban manzon Allah. Ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce, laisa lahu uzurun, ba wani uzurin da yake da shi ya Rasulullahi ka abu kam, illa husnu burdai, sai kyakkyawan wato mayafinsa ko mayafansa, wa nazaruhu da kuma dubawarsa fi idifai a cikin wato jafansa guda biyu, ko ina ya duba akwai ni'ima, akwai abinci, akwai kuɗi. Da haka ba wani uzurin da ya hana shi, lahiya lau yake. Wa kana Abu Zarrin mimman takhallafa. Abu Zarri yana daga cikin waɗanda suka yi jinkiri ba su fita tare da annabi rahama ba, amma sai Allah ya sa mata tunani rashin zuwa yaƙin sa hadari ne. Fara kiba jamalan, sai ya hau wani raƙumi, in garman raƙumi, Yuridu luhuqa bi rasulillah, abinda yake so ya riski manzon Allah a hanya. Fa abda bihi aljamal, sai ga raƙumin bai masa tafiya yadda ya kamata, sai ji ina ganin nauyin jikin tafiya, nauyin tafiyar raƙumin. Fataraka kawai, sai ya bar raƙumin ma kawai. Wa hamala mata'ahu, ya ɗauki kayansa. Fasara yamshi ala qadamaihi, yana tafiya a sawunsa. Yuridu luhuqa bir rasul sallallahu alaihi wasallam, abin da yake so ya riski annabi marhama alaihi salatu wassalam. Yana tafiya har dare, can cikin dare fa nazar rasulullahi ila sawadi shasin, sai annabi ya hango duhun wani mutum min ba'i, daga nisa. Faqal, sai annabi ce kun Aba Zarr radiyallahu ta'ala sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Faja'a, sai ga Abu Zarr ya zo, ku Abu Zarr ne. Faqila huwa Abu Zarr, ce ayya Abu Zarr ne ya rasulullahi. Qala ya wayha Aba Zarr, sai kai tun Abu Zarr kakuru, yamshi wahdahu, yana tafiya shi kadai, wa ya'ishi wahdahu, yana rayuwa shi kadai, wa yamutu wahdahu, kuma zai mutu shi kadai, wa yub'asu wahdahu, za a tashe shi kadai. Radiyallahu ta'ala anhu. Fa kana kama wasafa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma haka abin ya kasance kamar yadda manzo Allah ya ba da labari. Yaradahu Usman bin min al-Madina, sai na Usman bin Affan fa ya da shi garin Madina, ba dan komai ba saboda tsananin tsantseni da yake da shi, tsananin tsantseni, rashin yarda da duniya da kayan cikinta, ila Sham, zuwa ƙasar Sham. Faɗur da mina Sham, a can Shamin din ma suka kasa haƙuri zama tare da shi, suka kore shi. Fa baqi wahada, sai ya wanzu kawai shi kadai, hatta mata wahada, har sai da ya mutu shi kadai. Amma Ka'ab bin Malik wa Hilal bin Umayya wa Muraratu bin Rabi', su waɗannan mutum uku sukan tahallafu kasalan, sun yi jinkirin zuwa wajen yaƙi dan kasala, wa mailan ila da'ati, da kuma karkata zuwa ga hutu, la nifaqan, ba dan nifaqa ba, kasalan wadi'a, kasala da son hutawa. Walam ya'taziru, ba su kawo hanzari ba, kama fa'ala man qablahum, kamar da sauran waɗanda suka wuce kafin su suka kawo hanzari a wajen manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ka'idar manzo idan ya dawo daga wajen yaƙi alaihi salatu wasallam bai shiga gida da daddare, yakan tsaya a bayan gari a dinga zuwa ana gaisuwa, ana barka da dawowa. Sai Ka'ab ya ce a wannan daren bai yi bacci ba, yana saƙa tunani, yana saƙa tunani, yana saƙa tunani. Kuma duk wani mutum ya ce mai hankali daga cikin mutanensa wanda ya san wayayyen mutum ne, ya nemi shawara a wurinsa, ya tabbata annabi ya fi rashin zuwansa wajen yaƙin nan. Idan gobe annabi ya dawo, ga annabi ya dawo, zan je in gaida shi. Idan annabi ya tambaye ni, kana ganin me ya kamata in ga masa, annabi ba zai fushi ba. Shi duk aka ba shi shawarwari. Amma da ya zo na gaban manzon Allah, ya ce sai annabi ya kalle shi, ya yi masa murmushi irin murmushi mai fushi. Ya yi masa murmushi, amma irin murmushin ya ce murmushi irin mai fushi ne aka yi masa. Sai ce ka abu ya hana ka zuwa fita yaƙi? Ya ce ya Rasulullahi, da ba kai ba ne, ka san Allah min baiwa, ya bani harshe, ya bani basira. Duk wani mutumin da yake zato na da laifi, idan na zuna gabansa ba zan tashi ba sai da kyauta, dan na sai da zan fitar da kaina. Amma ya Rasulullahi, kai ba kamar sauran mutane ba ne, idan na maka ƙarya Allah zai ƙaryata ni, ban da uzuri. Alaihi salatu wassalam. Da haka suka zo suka tambaye manzon Allah, fasa alahu, annabi sai ya tambaye su, ma balakum takhallaftum an al-ghazwati, me ya same ku, me yasa ba kuka yi jinkirin zuwa wajen yaki? Qalu laysa lana uzrun, suka ce ya Rasulullah, ba mu da hanzari, innamal kasal, kasala ce kawai fakat, wa tasawif, da kuma jinkiri kawai, hatta fatan na furatuta, muna ta jinkiri, muna nauyin jiki har dama ta kuce mana. Fa amara rasulu sallallahu alaihi wasallam nasa, sai annabi ya umarci mutane jami'an gaba ɗaya sahabbai an yi hajuruhum, kada wanda ya magana da su, kowa ya kaurace musu, kada kulla kowace hulɗa tare da su, kada a karɓa gaisuwarsu, kada a yi ciniki da su, komai kada a yi tare da su. La yujalisuhum ahadun, kada wani mutum ɗaya ya zauna tare da su, hatta azwajahum, har matayensu ma.
Fa waqafa amrahum, annabi ya tsaye da lamari, ya sa musu kwafi 50 lailatan, kwana 30. Wa kana Mararatu shaykhan kubaran, shi ko Mararatun nan bin Rabi'a ɗin nan tsofo ne, ya tsofe, ya tsofe, bai iya yin komai da kansa. Ista'azanat zawjatuhu, sai matarsa ta zo ta nemi izinin annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi rahama alaihi salatu wasalamu, an tud'imahu, ta dinga ciyar da shi, la'annahu shaykhun kabirun wa ama, shi tsoho ne kuma bayan tsufan makaho ne shi. Kaji tsoho makaho, uzurinsa bai je wajen yaƙi ba, gashi annabi ya ce aiki hulɗa da shi. Fa azra laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya sanar da ita, ya mata izini ta ciyar da shi abinci, ta kula da shi. Fa baqaw hatta salimu ala ahadin, hatta idza sallamu ala ahadin, suka ci gaba da zama haka har ya kai idan suka wani mutum ɗaya sallama, la yaruddu alaihi salama, baya mai da sallama gare su. Kowane musulmi suka haɗu da shi, da sun sallama masa kawai yi masa salamu alaikum, sai kawai da kai gabansa. Ka'abu ya ce shi yake da ƙarfi, waɗannan kan sun zauna gida banda kuka ba abin da suke yi, su da cijawa ne. Shi kuma yana da ƙarfi, zai taso yana haɗuwa da mutane, ba mai masa magana. Abokin da yake gani na kusa da shi ne, na gab da shi ne, ya yi masa magana ya kau da kai, ba zai saurare shi ba. Babu munafunci fa a lokacin. Munafukai munafukai ne, masu gaskiya masu gaskiya ne. Tun da dai annabi ya ce duk abotanmu da kai ba ta kai tsakanina da annabi ba. Saboda haka annabi ya ce kada yi magana da kai, ba zai magana. Ko haka ma ba a ga masa, kaucewa kawai ake yi. Ya je wurin yan uwa, ya shiga nan, ya shiga kasuwa, har ya fito ba mai kalansa ba, la ilaha illallah. Ya ce zai zo in yawa annabi sallama, bai tsammani annabi na motsa bakinsa a wajen mai da sallama a gare shi. Ko duba dai abin da annabi ya faɗa akan mai da sallama. Ya ce sai da gangan sai ya kabarta sallah, sai ya ga annabi na kallonsa ta gefe, da annabi ya fahimci ya gani, sai annabi ya kawo da kansa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka suka zauna muddata 50 laila, har tsawon kwana 50. Faka taba Kaisaru ila Ka'ab, sai Kaisaru sarkin Rum sai ya rubuta wasiƙa. A lokacin daula tana da ƙarfi, daular Rumawa, kama a ce maka an saka an rufe da kai a Najeriya, ƙasar Ingila ko Amerika, sai su rubuta, sarki shugaban ƙasa ya rubuto maka, balagani anna sahibaka qad jafaka, na samu labari ya zo min cewa mutumin naka ya nisanta ka da shi da kansa, ya watsar da kai, ya yi banza da kai. Wallahu lam yudayyiq alayk, lam yudayyiq alayk, Allah ba zai kuntata maka ba, Ka'ab. Wa ardullahi wasi'a, duniya tana da yawa, ƙasar Allah tana da faɗi, duniya na da yawa. Ukhruj ilaina, ka taso ka zo wurin mu kawai. Wasiƙar da sarkin Kaisar ya turo masa kenan. Falamma qara alkitaba, lokacin da ya buɗe wannan wasiƙa ya karanta ta, baka, sai ya fashe da kuka. Wara mahu fit tanur, kawai sai ya kada wannan wasiƙa a cikin murhu, cikin murhu, cikin murhu ya kada wasiƙar ta ƙone. Mana ko ya aje ya dinga karantawa, ga wani ya tausaya masa, kawai sai ya ga wannan ma wata musiba ce kuma ta daban. Annabi ya ce ya barka, wani ya ce shi ya karɓe ka, shi wane ne wannan mutumin? La haula wala quwwata illa billah. Yake cewa qala, ce balagtu min su'il halati, yanzu ni muni na ya kai hatta ya dama fiya malikul kuffar, yanzu muni na ya kai matsayin da har sarkin kafirai ya sa ran samuna. Subhanallah. Walam yasma, Ka'abu bai saurara ba, lima ya da'uhu ilai, akan abin da wannan kafirin sarkin mai martaba irin wancan sai Kaisar yake nema a gurinsa, bale har ya ce yana zuwa, bale ya tashi kawai ya kama hanya. Gani yake wata musiba ce daban ta zo masa ma, musiba akan musiba. Har ga abin da yake faɗa ce yanzu muni na har ya kai Inda wani kafiri, la ilaha illallah. Ya kamata mu yi tunani, ba wai ka sace kuɗin ƙasar ka je ka kai gidan kafirai ka tara ba, ba ka kulle wasu wani cuta ko zamba ko yaudara a ƙasar ka ba da wasu mutanen wata ƙasa, ko da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ko da musulmai balle waɗanda ba musulmai ba, ko da ka je ka yi odar wani abu na jabu ka kawo a ƙasar ka daga ƙasar da ba ƙasar musulmi ba. Wannan fa yaƙi ne aka kira bai je ba, wannan musiba ta same shi. Ha'ula'i salasatu, waɗannan mutane guda uku, sayati habruhum, Shehu ya ce labarin su zai zo fi akhiru sura, a ƙarshen sura. Akwai za ku ji yadda aka yi a can ƙarshen sura game da waɗannan mutane guda uku. Wa ala salasatu allazina khulufu hatta daqat alaihim al-ard bima rahabat wa laqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allah illa minene illa ila summa minene sabon summa taba alaihim liyatubu. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye a cikin hulɗarsu. Ba zai ƙara komai da yaudararka da cin amanar ƙasarka da danna haƙƙin 'yan ƙasarka, ba zai ƙara komai a cikin abin da Allah ya rubuta maka ba. Kulawa da gaskiyarka da amanarka da kiyaye mutuncin ƙasarka da mutanenka ba zai tauye wani abu a cikin arzikin da Allah ya rubuta maka ba. In ma ka kiyaye ma ka fi jin daɗin arzikin, ya fi amfana ka, ya fi baka kwanciyar hankali. Allazina takhazu masjidan dirara.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
To. Su ayi waɗannan munafukan dai, allazina takhazu masjidan, su ne waɗannan da suka riƙe masallaci. Masallaci ba Allah ce masjidan, amma nasu diraran, saboda cutarwa ne, wa kufuran, saboda kafirci. Kaji masallaci an gina shi amma kuma cuta ne ga musulunci kuma kafirci ne. Allah ne ya faɗa da kansa. Minal munafiqina, daga cikin munafikai, sinfun akhar, akwai wani nau'i, wata kala ta daban, wani nau'i na munafunci shi kuma. Banau masjidan, sun gina masallaci, qasduhum, su nufin su mudarata, domin su cutar da masjid Quba, masallacin Quba. Karatu ne mai yawa a nan, yadda aka yi suka gina masallacin da kuma menene fahimtar malamai a wajen gina masallaci a gari na biyu bayan masallacin gari. Ga masallacin da tun farko shi ne na aka saba shi aka fara ginawa, wasu su cire su koma gefe ɗaya su yi nasu masallaci. Malamai su yi maganganu da duk a cikin maganganun nan ba na ƙwarai. Sai dai in wannan ɗin ba zai iya ba, ya kuntata ba yadda za a yi, ba za a iya faɗaɗa shi ba, babu yadda zai ɗauki mutane, to wannan kuma. Amma haka kawai ku ware ku je ku yi masallaci daban saboda kurba kawunan musulmi, domin kafirci, domin cutar da musulmai. Banau, sun gina wannan masallaci bi amrin, da umarni min Abi Amiril Fasiki. Musulmai da suka samu Abu Amiril Fasiki. Kana yuqalu lahu, da ana kiran shi Abul Amir Ar-Rahib, Abu Amir bawan Allah na gari mai ibada. Sammahu Rasulullahi Abu Amir al-Fasik, sai annabi mai da shi Abu Amir al-Fasik, game da Abul Hakami annabi mai da shi Abul Jahal.
Sun gina wannan masallaci li yakuna maqilan, domin ya zama wurin shawara, wurin dako, wata matattara lahu tasa, ya qadumu fihi man ya'ti min indi, duk wanda ya zo daga inda yake, shi ka ya bar gari, amma shi zai dinga turo mutane, ya je wannan wuri na neman gudunmuwa, a nemi kuɗi a wannan ƙasa, a nemi kuɗi a wancan ƙasa, a dinga turo wa mutane suna gini. Haka suka yi, suka haɗa masallacin. Shi yana ce na neman kuɗi, ya ɗeba kuɗi a wancan ƙasa, ya nemi kuɗi a wancan ƙasa. Ma ashbah al-yawm bil bariha. Wa kana zahaba, ya tafi, li ya'ti bi junudin min Qaisar, ya je Kaisar can Rum domin ya samu runduna sojoji ya zo da su likitalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, su yaƙi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk masu irin waɗannan aƙidun manufarsu kenan, su haɗa baki da mutanen ƙasashen waje su cutar da ku, su gama da ku, su ko su karɓi kuɗi, su sai mutane ko su gina masallatai, su raba kowa da masallacin ƙwarai. Wannan nasin alƙur'ani ne, ba suka ba ne, ba wani gugan zana ba ne, magana gaskiya ce, haka abin yake. Huwa Abu Amir, shine Abu Amir, tarahaba, ya shiga addinin Nasara, ya zama daga cikin masu ibadar Nasara, qabla bi'isatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, kafin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa ta'allama, yayi karatu irin na Nasara, wa kana mahiran, ya zama gangaran, hafizal uluma, ya haddace ilimomi. Fara'asuhu fil Madina, ganin wannan ilimin nasa sai suka shugabantar da shi a Madina, shine shugaba. Fasara ra'isan lahu atba, sai ya zama shine shugaba, yana da masu goyon bayansa, masu sauraron maganarsa. Ku dinga aunawa. Falamma ja'a ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama, da manzon Allah alaihi salatu wa sallama ya zo Madina, a salama jami'u atba'uhu, duk magauya bayansa sai suka musulunta. Fa baqi laysa indahu atba'u, sai zama to bai da magoya baya kuma. Bai da magoya. Wannan asalinsa kenan. Akwai babban ɗansa wanda duk duniya take alfahari da shi, ya ba da karatu wanda ba wanda taɓa ba da irin wannan karatu na kirki a duniya. Ɗansa ne, Hanzala al-Gasulul Mala'ika. Hanzala Gasulul Mala'ika. Ya yi amarya, ran da amaryar ta tare, ya shiga ɗakin amarya, suna kwance da amarya, suna cikin juna da amarya, ba su gama ba sai jana kiran hailullahi kabu, ya hailal dawakan Allah ku yi hawa, dawakan Allah ku yi hawa, kawai sai ya fita. Bai biya bukatarsa ba, ita bata nata ba, haka ya fita ya batta, saboda karɓa kiran Allah, kuma ya je yi shahada. Sai ga malaiku suna masa wanka, aka ce ya Rasulullahi, za an ce ba a shahidai wanka, shi wannan mutum gashi ana masa wanka. Sai ta wannan sai da a tambaye matarsa, matar ce take ba da labarin abin da ya faru. Wani ce wannan kenan, wannan kenan, jaraba ce ake wankewa, ba wai wankan gawa ba ne. To wannan Abu Amir ganin haka fa abaqadan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ki annabi, ya sawa annabi kafan zuƙa, kullum annabi baya saka a kansa. Lihaza, saboda wannan, wa hasadahu, ya dinga wa annabi hasada alaihi salatu wasalam, hatta laqi yawman rasulullahi sallallahu, har wata rana ya haɗu da manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wa qal, sai ke gaba annabi Muhammadu, ma hadha ad-din alladhi ji'ta bih, shi wani addini da ka zo da shi wani irin addini ne? Qala lahu dinu Ibrahim. Wani addini? Addini Ibrahim, musulunci bana, millata abikum Ibrahim huwa samakum almuslimin, addinin Ibrahim ne mana. Qala walakin ja'alta fihi shay'an laysa fihi, amma ku in addinin Ibrahim ne, to ka shigar da wani abu a ciki wanda babu shi, ka ƙara wasu abubuwa a ciki. Kuna ganewa ai. Yan bid'a sun kawo kaza, sun yi kaza, alhali subhanallah. Qala lahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai annabi rahama alaihi salatu wasallam ya ce masa, kazabta, a'a wannan ƙarya kake, ni ba ƙara komai ba. Ji'tu bil hanifiyya, Bijitu bil hanafiya, na zo da addini na Annabi Ibrahima wanda ba Yahudanci ba Nasaranci ba, mai tafiya a miƙe, samha, mai sauƙin riko, bayda'a, hanya faraƙal, lailaha kanahariha, darenta da rana uwa ɗaya uba ɗaya, kowanne haske ne, ba ka ɓata da dare balle da rana. Shi haka kace annabi ce wannan shine gaskiyar lamari. Sai yake cewa amata Allahu al-kaziba minna daridan wahida. To duk wanda yake makarici tsakanin wai shi da annabi, Allah ya kashe makarici a cikin su, yana mai gudun hijira kuma shi kadai. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam amin. Fa zahaba ila Quraish, sai ya bar garin Madina, sai ya je gurin Qurayshawa saboda ya san makiyan annabi ne. Ah, to mutumin da ya ƙi malaman garin su ba sai ya ji inda ina ke faɗa da malaman garin su, sai ya je gudun neman gudunmuwa. Sai ya je Qurayshawa, falamma dara duhu fi gazatul Ahzab, da aka yi yaƙin Ahzab da shi aka je Ahzab, ba a yi nasara ba, aka koma ba girma ba arziki, su ma kansu gudu suka yi, sai suka kore shi. Farra, sai ya gudu, wala haka bi Sham, sai ya je Sham. Falamma aslama ahlu Sham, lokacin da mutanen Siriya suka musulunta, su kuma farra mina, ya san babu manzon can ma sai ya gudu. Walamma tawassata tariqa ma tafi falatin taridan, ya yi tsakiyar hanya cikin daji shi kadai, ba ɗan rakiya ba kowa, sai gashi ya mutu yana korarre kuma shi kadai. Fadda fi na huna, a can aka binne shi a hanya. Huwa Abu Amir al-Fasik, shine Abu Amir al-Fasik. Lamma kana fi Madinati, lokacin da yake Madina, takhalufu anil Madinati wa huwa yad'u fil muluk. Shi abin zaman kasa a Madina ana nitafa shi, ana kiransa daga cikin manya-manyan mutanen garin Madina. Yana kiran ya je wannan da ya bar garin Madina kawai. Lamma kana fil matahalu, barin sa ga barin Madina da barin jinkirinsa ga barin Madina, yana kira a cikin sarakuna, yana neman hada wannan ƙasa da wancan ƙasa. Wannan tarihin da yawa akwai babban abu, an wuce lokacinsa ne, da duk sai mu yi magana akan sa irin abin da ya faru a Najeriya, amma an wuce lokacin yanzu. Muna ji da kanmu, muna ji da kanmu. Dama abin da aka ɗora mu aka yi mu ji da kanmu. Yana kira a cikin sarakuna, ya tsari bujeshan, yana nemo runduna, yuqatul bihin rasul, wanda zai yaki manzon Allah da shi. Duk nan shehunan mun nan duk suna na a cikin total, a cikin record an tsara su yadda za a karkashe su. Aballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya kisa ya cika hasken sa. Arsala ilal munafiqina, sai aika zuwa wajen munafikai, am yabnu masjidan, cewa su gina masallaci. Idza atahu, idan ya ja'aluhu maqila, idan ya zo zai mai da wurin wurin fakewarsa. Yanzu rufi zai sauka a wurin, huwa wa man ma'ahu, ci da duk wanda ke tare da shi, liqitalin rasuli sallallahu alaihi wasallama, domin yaki annabi. Fa ja'al munafiquna, ya turo kuɗi, munafikai sun gina masallaci, sai suka sa su munafikan sai suka zo. Fa ja'al munafiquna, sai waɗannan munafikai suka zo bayan sun gama masallaci, ila rasuli sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Qalu, sai suka ce nuhibbu an nabni masjidan qariban minna, muna so mu gina masallaci nan kusa da mu, a kusa da mu, taisiran, saboda sauƙaƙewa a fa'i ga masu rauni, walil umyan, da kuma makafi. Suke sun gina masallacin nan saboda tsofaffi, saboda gajiyayyu, wali lailatul mutirati wa lailatul shita, domin idan daren ruwan sama ko lokacin hunturu ba za a yi zuwa masallacin Quba ba, ya zama to ana sallah a nan masallaci inda suke. Dama ka'idar munafukai kenan, tare wuri inda za a gani a bakin hanya.
Komi sai ba za ka san muni ba sai ka sa gini a bakin hanya, ko da gidan mai ne. In dai akan mahaɗa ne za a ga an zo ana ta gewayen gurin, a ta gewayen gurin, sai dai an mallaki wannan masallacin. Fadannar rasulu sallallahu alaihi wa sallama anna al'amr ala zahiri, sai annabi ya tsammanin yadda suka faɗa ɗin haka abin yake. Fatarakahum banaw masjidahum, sai annabi ya ce shikenan, ku je ku gina masallacin ku. Suka je suka gina masallaci. Falamma atal masjida, atammul masjida, ya suka kammala masallaci, qalu lahu, suka ga ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ita tusalli fi masjidina, do ka zo ka mana sallah a masallacin mu ya rasulullahi, na tabarraku bi salatika, domin mu nemi albarka da sallarka a masallaci. So sai annabi bai shiga masallacin ba, wanda zai shiga. Sahabbai kuma annabi bai shiga ba, wa zai shiga? Ba wanda zai shiga. Fa wa'adahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sai musu alƙawari ba'da an yarji'a min Tabuka, ya ce wal ana ala jinahi safar, ina fukafukin tafiya, ina kan hanya zan je Tabuka, amma in na dawo insha Allah tabaraka wa ta'ala zan zo in yi muku sallah a masallaci. Falamma raja'a min Tabuka, annabi ya dawo daga Tabuka, ko gidansa bai shiga ba. Atau ilaihi aidan, suka sake zuwa wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Talabul khuruj annabi, suka nemi annabi ya fita sallallahu alaihi wasallam ila masjidihim, zuwa masallacin su. Annabi ce a kawo riga, aka kama annabi a bayansa, annabi ya rataya zai tafi, kawai sai ga Allah saukar da aya. Fa nazala hadhihi al-ayatu, sai wannan aya ta sauka, allazina takhazu masjidan, waɗannan da suka riki masallaci diraran, saboda cutarwa, mudaratan, domin cutarwa, la ahli masjid Quba, ga masallacin, ga mutanen masallacin Quba, su ne dan su cutar da mutanen masallacin. Kaji ko? Wa kufuran, su yi saboda kafirci, la'annahum, saboda su banahu bi amril kafiri, sun gina da umarnin kafiri ne. Wa tafriqan bainal mu'minina, da kuma raba tsakanin mu'minai. Allazina yusalluna bi Quba, wadanda suke sallah a Quba, bi salati ba'alihim fi masjidihim, saboda sun rage wa masallacin Quba ƙarfi, su janye wasu su baro masallacin Quba su dinga sallah a masallacin su. Waɗancan masu imani ne, waɗannan ma masu imani ne, to amma su ba su san menene manufar wannan ginin ba. Da aka kawai masallaci suka gani sai su ga kawai su yi sallah irin yan baruwan mun ɗin nan. Subhanallah. Ka sa akwai mutane haka, kafin ya zo ya zama yanzu ba na yan baronmu ba, yan baronmu sun riga sun gane ga inda gaskiya take, dole suka bar su suka koma wajen inda gaskiya take. Suka kawo Mujamma, ɗaya daga cikin ‘ya'yan mutanen waɗannan munafukan, cewa shine limami, wani saurayi ne ƙarami amma Allah ya bashi alkur'ani. Wa irshadan, kuma ya zama wurin dako, wurin jiran ko ta kwana, liman haraba Allah, ga duk mutumin da yake son yaƙi Allah wa rasulahu, da manzansa. Man haraba rasula haraba Allah, duk wanda ya yaƙi manzan Allah ai ya yaƙi Allah kenan. Shi yasa kake ganin abin kullum baya nasara, saboda ana yaƙi da Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, duk mutumin da yake gaba da waliyi na to ina sanar da shi yaƙi tsakanin da shi. Duk karatun ɗaya ne ai. Huwa Abu Amir, wane ne wannan mai wannan manufa? Shine Abu Amir. Min qablu, tun kafin gina wannan masallaci yana da rashin jituwa da annabin rahama alaihi salatu wassalam, kuma yana jiya da annabi cewa addinin sa ba irin addinin sa ba ne, domin addinin sa akwai ƙare-ƙare a ciki wanda annabi ya ƙara. Wala yahlifunna, kuma za su yi muku rantsuwa, inji Allah, wallahi za su rantse muku da Allah, in aradna illa alhusna, ba abin da muke nufi face kyautatawa, illa fi'latul husna, face aiki wanda take kyakkyawa, minar rifqi, na tausasawa, bil masakin, da talakawa ko gajiyayyu, fil matsari, a lokacin ruwan sama, wal har, ko lokacin zafi, ƙasa tana da zafi, a za a kafi a je masallacin Quba an gasu, wa tawsi'ati alal muslimi, ko yalwatawa musulunci. Ya kamata a yi masallatai da yawa. Dama annabi ya faɗa cewa da kun ga, ka duba ko a Sahih Buhari ma, alama ta alamar tashin alkiyama, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama yawan masallatai, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama yawan masallatai da ƙawata masallatai da ya musu gini mai ɗaukar hankali. Idza sa'a amalul qaumi zaharafu masajidahum, Idan aikin mutane ya lalace sai su dinga wa masallatai ado. Wallahu yashhadu, shi ko Allah yana shaida, innahum lakazibun, lalle su ɗin nan wallahi makaryata ne, inji Allah. Fi zalika, a cikin abin da suka faɗa ɗin nan. Wa kanu sa'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallam an yusalli fihi, dama sun kasance sun nemi annabi ya zo ya musu sallah a masallacin. To sai Allah ya saukar da wannan aya, la taqum fihi abada.
لا تقم فيه أبدا.
To.
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
La taqum fihi, kar ka yi sallah a cikin wannan masallaci ya Rasulullah, abadan, ba na ɗan lokaci ba, har abada kar ka yi sallah a wannan masallaci. Fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jama'atan, sai annabi ya tayar da jama'a har da Wahashi ma a ciki, cewa ku je ku rusa masallacin nan. Haka suka ruga a guje saboda bin umarnin manzon Allah. Ana neman ina wuta, sai dan anguwar ce ku bari akwai ni mu je anguwar mu a can, ni da ma dan anguwar nake. Ana zuwa shiga gidansu kawai sai ya ɗebo gangamin abin nan dabino, kawai sai ya je kunna da wuta. Yana ɗebo shi da wuta kawai sai ya zo kawai haka ya bi ta masallacin gabar da kawai ya kama an sa fetur, gaba ɗaya masallacin ya ƙone. Yana ƙonewa suka rusa masallacin. Suka gaya ma annabi, annabi ce to duk wanda jakinsa ya mutu ko dokinsa ya mutu ko akwai da bata samu yanka ba ko ragon da bata samu yanka ba ko sanuwa ko menene, a je a sa a wannan wurin, wannan masallacin. Duk wani abin da yake da wari mai cutarwa a kai wurin, kuma a mai da shi gidan shara. An yi hadimul masjid, cewa su je su rusa masallacin, wa ja'aluhu mazbala, su mai da shi bola, shine mazbala. Tulqa fiha, da za a dinga kaɗawa ana jajjefawa a ciki, jami'ul kanasat, dukkan wani abin shara a kai a wurin, waljifi, da kuma dukkan wani mushi. Fa hadamuhu, suka rusa masallacin, wa harraquhu, suka kona shi, wa ja'alu makanahu kunasan, suka bai da wurin ya bola, a gurin ya zama bola. Tulqa fi harjif, ana jajjefa moshi a ciki, wa baqiya kazalika. Haka dai wurin bai ci ba, duk ci gaban zamanin da aka samu har gobe na wurin ba gini, duk tsada da martaba da ƙasa take da shi a yau. Hatta wasa'atil madinatu, har Madina ta dai ta cika, ta bunƙasa, ta yalwatu. Ista'azana rijalun, sai wasu mutane suka zo suka na neman izini a yaskunu fi, su zo su gina gida a wurin su zauna. Sai ku je ku gina. Fa banau fiha, suka zo suka gina. Wa sakanu, suka zauna. Fa ma wulida fiha mauludun qaddu.
La ilaha illallah.
To wanda suka gina wurin suka zauna ba haihuwa, ba taɓa haihuwa ba. Wanda duk ya mutu a gidan ya mutu kenan. Wa kullama hafaru, duk sanda wani abu ya kama wanda za a haƙa wurin, da a yi wani abu wanda ana buƙata sai an haƙa, kharaja dukhanun min tahtihim, ta ƙasan wurin sai hayaki dinga fitowa. Tsawon zamani dama akan wutar jahannama aka gina shi. Za mu ji nan gaba kaɗan ai da nassin Alkur'ani cewa akan wutar jahannama ne dama. La masjid shine ko la masjidun, Allah ce sallah za ka yi ya Rasulullah. To sun ce lokaci yayi. An ce lokaci ya kai, lokacin namu dai gashi nan kaman ba awa ba. Ala kulli halin za mu kwana a nan insha Allah, gobe za mu zo mu ɗora bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ya gafarta mana zunubanmu na zahiri da baɗini, sirran wa jaharan, qawlan wa fi'lan, amdan sawan. Alfarma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, samu cika da imani, Allah mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka yarda da mu yadda ta rabu da shi ba zai bi bayan ta ba. Ka so mu, ka yarda da mu yadda mummunan mu ba zai cutar da mu ba. Allah ka karɓi rayuwar mu a cikin yanayi mafi kyau mafi da a wurinka. Ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarin arziki saboda alfarma manzon Allah. Allah dan zatinka, Allah ka sa rayuwar mu mafi kyau da mafi kyau wanda za mu yi a ƙarshe, ka sa aiki mafi kyau da za mu cika a kansa, mafi ranar farin ciki ranar saduwa da kai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.